Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya. Babi na 16. Ubanki za a yi, kin ji ko? Na ce ubanki za a yi. Tashi ki ɓace man da gani. Kafin takaici ya sa na rufe ki da duka. Nan da nan kuwa ta tashi da sauri ta faɗa ɗakin ta bar Sa'a zaune tana tunanin mafita. Ba ta ga wani miji da ya dace da Zulaiha ba bayan Baba. Ko babu komai tana son ta yi amfani da wannan damar ta samu kasonta a dukiyar yayanta da take zargin Rabi ta hana ta samu. Sannan kuma idan ta samu yadda take so to ba 'yan nata ba hatta 'ya'yan Rabi ma so take yi su dawo hannunta. Idan ta samu suka aura wa babban Zulaiha, to ta nan za su samu lagonsu gaba ɗaya. Haka ta kwana tana tunanin mafita, domin ji take a ranta wannan auren babu fashi. Matsalar dai guda ɗaya ce ba ta da kuɗi kuma ba ta da hanyar samun su yanzu. Haka ta kwana tana ta juyi, bacci yana fisgarta, tana farkawa firgigit saboda tsabar lissafi. Sai can wajen asuba sannan dabara ta faɗo mata. Gari yana wayewa ta gaya wa baban su Zulaiha za ta je Kaduna wajen ƙaninta Atiku. Ba tare da wani musu ba ya bar ta domin tuntuni ya daina hana ta fita, saboda ko ya hana ta ma sai ta je. Ta dai san ba zai ba ta kuɗin mota ba, don haka tun da sassafe ta tafi wajen Sale Dillaliya ta aro 2000, tunda ta san in ta je sai ya ba ta kuɗin mota har da na kashewa. Bayan ta gama shiryawa ta yi wa Zulaiha sallama, ta gama yi mata bayanin hidimar gidan domin kwana za ta yi, sai washegari za ta dawo. Bayan ta gama bayanin ta Zulaiha ta ce, "Umma mai ya faru a Kaduna?" Ta galla mata harara ta ce, "Ubanki ne ya faru. To aikin da kika kasa zan je na sa ubanki Atiku ya yi min. Da ke da su in kun san wata ba ku san wata ba. Daga nan ma na samu 'yan kuɗin da zan zo na karɓo mana wani taimakon." Ta sallame ta ta kama hanya sai Kaduna. Ba ta isa ba sai bayan azahar. Ko da ta isa gidan babu kowa sai 'yan aiki su biyu. Da yake sun san ta sun yi mata tarba mai kyau. Suka kirawo matar gidan a waya suka sanar mata. Anty Hauwa wato matar Atikun lauya ce kuma in ta fita aiki sai ƙarfe 4 suke tashi. Don haka sai ta tattara yaranta su biyar ta saka su irin makarantun da in an tashi daga boko za a zarce Islamiyya har sai 5 na yamma. Don haka ba su dawowa gidan sai 5:30 na yamma. Ba ta da matsala da Sa'a, amma tana sane da yadda take wa Rabi, domin ita suna shiri da Rabin. Shi ya sa ita ma duk yadda Sa'an ta so su zama aminai ba ta bari ya yiwu ba. Ita Hauwan ta san Sa'an tana saurara mata ne, saboda ita tana da kuɗinta kuma tana yawan yi musu kyauta. Sannan kuma sai su shekara ba su haɗu ba. Don haka da sun haɗu sai a yi ta barka kawai babu lokacin da za a zauna tare balle a samu saɓani. Suna shiga gidan suka gaggaisa, Hauwa da yara suka wuce sama, suka bar ta a ɗakin baƙi. Sai bayan isha'i Atikun ya dawo. Nan ya tsaya suka fara gaisawa da Sa'an sannan ya wuce sama. Sai da ya gama cin abinci yana hutawa sannan Sa'an ta same shi a falon sama. Ta ce tana son ganin shi. Nan da nan Hauwa ta tashi ta ba su waje ta koma ɗakinta, ta ci gaba da hidimominta. Gyaran murya ta yi ta ce, "Dama maganar yara ce ta kawo ni kuma na san kai kaɗai ne za ka sa ko ka hana, saboda ko ba komai kai ne waliyinsu." Ya ce, "Haka ne, waɗanne yaran kenan?" Ta ce, "To, ka san yanzu aure shi ma ya zama sai da sanayya, tunda in ba haka ba sai a gurɓata zuri'a. Zulaiha ce dama mun gama magana da babanta yake so ya ba wa Baba ƙarami aurenta. To amma ka san ni ba shiri muke da uwarsu ba, idan na je da zancen ma ko an yi niyyar sai ta sa a fasa. A'a fa Sa'a, in dai Hajiya Rabin da na sani ce to ba na jin za ta ba da matsala a irin wannan al'amarin. Sai dai kuma to shi baban yana son ta ne kuma ita tana son shi?" Ta gyara zama. "To Allah ya sa ba su yi maganar ba. Amma ai Zulaiha tana gidan tuntuni kuma na san in dai ita ce da an ce mata ba za ta yi musu ba. To amma fa ni wancan satin baban ya zo min da zancen yarinyar da yake nema a Abuja. Kuma mun yi magana da yayan ya riga ya ce min na yi bincike a kan family ɗin yarinyar." Yanda gabanta ya faɗi sai da ta ji kamar zuciyarta za ta iya fasa ƙirjinta ta fito, saboda firgici da takaici. Sai da ta yi kokawa sannan ta samo natsuwarta ta ba shi amsa. To ai ka ga ba a yi masa magana an gani ba, kuma gida ba ta ƙoshi ba a kai dawa, musamman da yake Zulaihan a gidansu take tana karatu. Duka abin da yake nema a mace zai samu a wajenta, sannan kuma a ƙulla zumunci. Yana jijjiga kai ya ba ta amsa.
Da wannan don wannan, don kin ga yanzu duk manyan families ɗin nan irin haka suke yi, yasu-yasu su aurar da yaransu. To ni ma dai shi na gani. Shi ma kanshi yayan zai ji daɗi, sannan Baffa Hassan ma na san babu wanda zai kai shi farin ciki. Haka ne, to yanzu ke yaushe za ki koma? Gobe insha Allah, ni ƙarfe 7 ma a hanya za ta yi min. Ya ce to shi kenan, goben ki shirya in na je ofis ba zan wuce awa ɗaya ba sai na dawo mu tafi Kanon, na je na ga yayan. Ta ce to shi kenan, ai kuwa madalla, ka ga sai mu yi abinmu tuwo na mai na. Nan suka yi sallama kowa ya shiga makwancinsa. Bai samu ya yi maganar da Hauwa ba har gari ya waye. Kafin dai ta fita aiki ya gaya mata zai tafi Kano in ya mayar da Sa'a sai ya samu ya ga yayan shi. Ba ta kawo komai ba suka yi sallama. Ta kawo ₦1,000 ta ba wa Sa'a ta ce ta yi tsaraba kowa ya kama hanya. Kafin su isa Kano ta gama zuge shi a kan yadda auren Baba da Zulaiha zai gyara musu zumuncinsu. Suna isa Kano ya sauke ta a daidai inda za ta samu motar Bichi, don shi a kasuwa zai samu Abba. Da sun gama magana ya koma Kaduna. Bayan sun gama gaisawa da Abba suka matsa gefe, tunda daman Abba ya san sun yi maganar Khairiyya har ma ya ce Atikun ya yi masa bincike a kan family ɗinta. Ya yi gyaran murya ya ce, "Yaya, yaron nan Baba, ni ina ga mai zai hana ba za a haɗa shi da Zulaiha ba 'yar wajen Sa'a, tunda daman tana wajenka, ita ma za a iya cewa rainon Rabin ce." Ya ɗan yi jim yana kallon shi ya ce, "Ita waccan yarinyar akwai wata matsala ne a tattare da ita?" "A'a, ba wata babbar matsala ba ce, sai dai gani na gida ba ta ƙoshi ba a kai wa dawa. Sannan kuma ita yarinyar nan uwarta ce ma nake da ta cewa a kanta. Ka san kuma mace yadda ta ga uwarta na yi da ubanta to haka za ta yi da mijinta. In ko haka ne to gaskiya sai yadda uwarta ta yi a gidansu, uban ba shi da wani tasiri." I yaya, in kuwa haka ne ka ga gara mu yi tuwona maina, yarinyar da take da jininmu muka san tarbiyyar da aka yi mata. Haka ne, ban ƙi ta taka ba. Amma fa ka san ɗan yau, in ba su suka ce suna son junansu ba sai fa su ba mu kunya. Da wannan. Sai dai ita Zulaiha Sa'an ta tabbatar min ba ta da wani manemi a ƙasa, kuma ubanta zai ji daɗi in aka yi hakan. Shi kuma Baba ai yaro ne mai jin magana. Na san da zarar ka gaya masa ba zai yi wani taurin kai ba. Abba ya ce haka ne, to bari ya zo mu gani. Insha Allah za mu yi magana, duk yadda muka yi kuma zan gaya maka. To Allah ya nufa yaya, don wannan abu ne da za mu yi wa Inna da Baffa. Allah ya ji ƙansu kuma Baffa Hassan sai ya fi kowa jin daɗi. Suka yi sallama ya kama hanyar Kaduna. Tafiyar su Momi da sati ɗaya aka saka su Nawwara a makaranta. Lokacin Nawwara ta shekara 4 ita kuma Ummi 3. Nawwara kaɗai ya so sawa saboda shi ba ya son saka yara a makaranta sai sun shekara 4. Amma da ta sa shi a gaba da naci sai da ya haɗa su. Makarantar ba ta da nisa sosai daga gidan, don ₦30 ake biya a je. Dukansu su biyun aji ɗaya aka saka su wato pre-nursery. Kafin ya saka su sai da ya yi mata bayani dalla-dalla cewa ita ce za ta dinga ɗauko su in an tashi, shi kai su kawai zai dinga yi don haka suke yi shi da Rabi. Duka yaran gidan kowa yana da tashi makarantar, ga shi ba makarantarsu ɗaya da su Auta ba, sannan kuma su Auta sai ƙarfe 2:30 suke tashi, su kuwa su Nawwara ƙarfe 12 ake tashi, don haka babu ma wanda za a iya ɗora wa ɗauko su sai ita. Da yake dai lokacin da aka saka su 'yan jami'a suna hutu, to zuwa ɗaukar nasu ba ya damunta. Har ma wani lokaci in ta fito ta ga Salim a ƙofar gida takan haɗa shi da Allah ya ɗauko mata su, ko kuma Jamila ta ɗauko mata su. Tana dai tunanin yadda za ta yi da su in an koma makaranta. Ga shi level 4 za ta shiga, kuma tana da carry overs da take so lallai ta gyara, ba sai sun zamar mata spill over ba. Sai da su Momi suka yi sati 2 da tafiya sannan Baba ƙarami ya zo gidan. Shi ma ya zo ne don yana so ya ce wa Abba su je gaisuwa gidan su Khairiyya. Sai bayan isha'i Abba ya dawo kamar yadda ya saba. Bayan ya ajiye kayan shi a wajen Sauda ya fice ya koma wajen su Auta. Haka yake yi tun da Momi ta tafi. Sai wajen 11 sannan yake komawa wajen Sauda, ya ce su rufe ƙofa. Wata rana kuma ma a wajensu yake kwana. Yana shiga falon Abban ya amsa sallamarsa ya ce, "Mutanen Abuja yaushe a gari?" Ya ce, "Ɗazu na zo Abba." "To sannunku da zuwa. Ba ka taho mana da ƙaninka ba yau?" "Eh Abba, ya ce next week za su gama sai ya dawo gaba ɗaya." Bayan sun ɗan taɓa hira Baba ƙarami ya dubi Abba ya ce, "Abba mota ka siya ne na ga wata sabuwa a gidan?"
Ya gyara zama ya ce, "A'a ba tawa ba ce, taka ce babana." Duk suka buɗe baki suna kallon Abban cike da mamaki. Ya yi murmushi ya gyara zama ya ce, "Taka ne babana, bari a ɗauko maka makullinta." Nan da nan ya ɗauki waya ya kirawo Sauda ya ce mata ta ɗauko makullin mota a cikin durowa Auta zai shigo ya karɓa. Nan da nan kuwa Auta ya tafi yana ta tsalle. Gaba ɗayansu suka taya shi yi wa Abba godiya. Auta ya shigo da makullan yana faɗin, "Ni zan fara tuƙa ta yaya." Madu ya ce, "To bari mu yo alwala." Suka sa dariya yayin da Auta ya miƙa wa Abba makullin. Yana karɓa ya miƙa wa Baba yana cewa, "Allah ya tsare hanya." "Amin Abba na gode, Allah ya ƙara arziki." Suka tashi gaba ɗaya har Abban suka tafi wajen motar. Baba ya buɗe motar suna ta tsalle suna dubawa. Salim ya ce, "Abba ku tsaya in yi mana selfie." Suka gyara tsayuwa suka jeru suka ɗauki hoton. Madu ya dubi Abba ya ce, "Abba ai dare bai yi ba za mu ɗan iya zagayawa ko?" Ya duba wayar shi ƙarfe 9:30 ya ce, "Za ku iya amma kada ku yi nisa don dare ya fara yi." Madu ne ya karɓi makullin motar ya karkaɗa su a fuskar Auta yana faɗin, "Ni zan fara tuƙa ta." Suka sa dariya. Baba ya zagaya ya shiga gaba, su kuma suka shige bayan. Salim ya taɓo Baba ya ce, "Ka ɗauko ATM card ko?" Ya juyo da alamar tambaya a fuskar shi. Salim ɗin ya ce, "To ai ko kaza ka saya mana saboda farin ciki." Suka ƙyalƙyale da dariya. Madu ya ja mota suka fice. Ba ta san me yake faruwa ba kawai sai jin hayaniyarsu ta yi da ficewar mota, wadda ta leƙo ta taga ta tabbatar da wacce mota ce. Yana shiga wajen ta jeho masa tambaya, "Lafiya na ji fitar yara a daren nan ko motar za su kai wa mai ita?" Ya ce, "A'a ta Baba ce dama makullin na ba shi shi ne suka sa shi gaba sai sun yi ɗani." Ta ce, "Baba ƙarami, motar ya sake siye ne?" "A'a ni na siya masa tunda ya siyar da waccan." Yanda ya tsare ta da ido ya sa ta kasa bayyana ɓacin ranta. Da ƙyar ta daure ta ce, "To su ma duka yaran naka haka za ka bi su da motar kenan?" Ya ce, "A'a mai rabo dai ya samu, motar sai ka ce wata alawa za a hau bin kowa da ita. Ai shi kenan, Allah ya sa albarka. Ka ga ni ma da ka ba ni ko ba ka ba wa su Baffa ƙarami ba ta ishe mu." Ya dube ta sosai ya ce, "Ba za a ba ki ba, su kuma mai rabo ya samu. Baffa ƙarami kam ai wataƙila ma baban ne zai siya mishi mota." Ta taɓe baki ta gyara zama. Nan kuma suka ji shigowar yara Auta ya shiga wajen bayan an amsa sallamar shi ya ce, "Abba mun dawo." Ya miƙa mata leda ɗauke da rabin kaza da kuma ice cream roba uku ya ce, "Ga shi na su Nawwa ne." Kafin ya ji mai za ta ce ya juya ya fita da gudu. Jimawa kaɗan ya dawo da wata leda ya miƙa wa Abban ya ce, "Abba ga naka da na anty in ji Yaya Baba." Ya kuma juyawa ya fita da gudu. Nan ya sauka kan kafet ya kama kazar shi da ci ga sassanyen yoghurt. Ta tashi za ta wuce ɗaki ya miƙa mata kasonta da na yara. Ya ce ta sa musu a firij da safe sa ci. Ta karɓa ta wuce kicin. Haka ta kwana tana lissafi. A ganinta ba a yi adalci ba tunda ko za a ba wa kowa mota ma kafin a zo kan yaranta gani take abin ya ƙare. Ita dai ta fi so kawai a raba yanzu a ba su ita da yaranta. Ta yi nadama da ta yi rigima aka kori waccan motar, don tana tunani fushi suka yi su da uwarsu, shi ya sa ya huce musu takaici da wannan da ta fi waccan komai. Shi kuwa da kawo yanzu ya riga ya fahimci halinta. Biris ya yi da ita kuma bai ba ta fuska ba balle ta yi wani ƙorafi. Don haka sai dai kawai ta yi ta mazurai ita kaɗai har gari ya waye. Ranar Lahadi da safe, Baba Ƙarami ya shirya zai tafi ya samu Abban a falonsu. Bayan ya gaishe shi ya zauna a gaban shi yana shirin ya ce wa Abban zai je ya yi gaisuwa gidan su Khairiyya. Abban ya riga shi ya ce, "Babana yau za ka tafi ko?" "I Abba yanzu ma kuwa insha Allah." "To Allah ya tsare hanya, yauwa maganar yarinyar nan da kai na ce maka babanka Atiku zai bincika, to ina ga ba za ta yiwu ba." Da sauri ya ɗago kai ya dubi Abban suna haɗa ido kuma sai ya yi ƙasa da nashi idon. Zuciyar shi na nan ta daina aiki ya ce, "Abba matsala aka samu ne?" Ya ce, to shi dai a bincikensa ya ce ba ta dace ba. Amma kuma ni ma ka turo man details ɗin mahaifinta zan duba. To Abba don Allah a sake dubawa. To ka ga tun da ka shirya mai zai hana ka raya mana zumuncinmu, ka auri 'yar uwarka Zulaiha ka ga. Firgigit ya ɗago kai ya kasa Abban ya ce, "Abba ba na son ta." Abba ya ce, "Ikon Allah. To shi kenan ai ba a yi wa namiji auren dole. Wannan ɗin zan ƙara dubawa." Ya sallami Abba ya shiga motarsa ya kama hanyar Abuja. Zuciyar shi a jagule. Ya tabbatar wannan tsarin na Sa'a ne.
Ta ƙulla wa Baffa Atiku. Shi bai ma yarda Baffa ya wani bincika ba, so ake kawai a yi masa dole, shi kuma ko matan aure sun ƙare a duniya ba zai auri Zulaiha ba, to ya auri jinin Sa'a ma ya ce ya auri wa? Ga shi kuma Momi ba ta nan, duk da suna magana ta waya amma ba ya son ya ɗora mata wata damuwa, tana hutawarta. Haka ya haƙura bai gaya wa kowa ba, don ko Ahmad bai gaya mawa ba, saboda ba ya son a gaya wa Momi sai ta dawo. Ba wai zai yi wa Abba taurin kai ba ne, amma tabbas ba zai auri Zulaiha ba. Allah ma ya kiyaye. Ya faɗa a fili. Satinsu 3 a Saudiyya suka hau jirgi sai Dubai. Duk yadda take tunanin garin nan ya wuce haka. Sun huta sosai sannan suka fara yawo. Kasuwanni da guraren shaƙatawa kala-kala suka dinga zuwa. Ga abinci nan sai wanda ta zaɓa. Sayayya kuwa ta yi ta daidai gwargwado. Kowa ta siyo masa tsaraba har da su Nawwara ma. Kwanansu 5 a Dubai suka duro Abuja. Baraka ce ta canza musu tiket ya koma za su sauka a Abuja. Domin ta ce ya kamata su tsaya a salon su ɗan yi kitso da ƙunshi. Domin ita duk lokacin da ta yi tafiya ta dawo haka take yi. Suna sauka a Abuja Momi ta kirawo Baba ta ce, "Babana mun iso ba, amma muna Abuja antinka ta janyo ni sai dai in za ka je weekend sai mu wuce in ba haka ba ta ce sai dai a min booking flight na tafi, don ka san ita tana da gida a nan." Sannunku da zuwa Momi, yau za mu tafi ko gobe? A'a ka bari dai sai ranar Asabar ka ga yau Alhamis. Ya ce to Momi ki gaishe min da Anty Barakan. Suka yi sallama suka wuce Gwarinpa, inda a nan gidan Baraka na Abuja yake. Gari na wayewa suka tafi salon ɗin da Baraka take zuwa domin kitso da ƙunshi. Ita Baraka halawa aka yi mata ga dilka, sannan aka yi kitso aka ce ƙunshi sai ta kwana biyu. Ita kuwa Rabi da yake ba ta son halawa sai kawai aka yi mata dilka. Aka goge fatar sannan aka yi mata ƙunshi aka wanke kanta aka yi mata kitso. Ranar Asabar tun wuri Baba ya isa gidan Anty Baraka. Sai da ya ci abincin safe ya huta sannan ita da Momi suka fito. Bayan sun gaisa ya ce, Momi sai ƙyalli kuke yi ke da Anty Barakan. Lallai shinkafa kaza ta karɓe ku. Suka ƙyalƙyale da dariya gaba ɗaya. Suna ƙarasowa waje Momi ta ce, Babana wannan motar fa? Ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, Abba ne ya bani bayan kun tafi. Fuskar ta cike da mamaki ta ce, Abba kuma? Cewa fa ya motar ajiya ce. Baraka ta ce, to wanda aka ajiyewa ya zo. Ta juya ta dubi Baba ta ce, idan ka je ka ce ina gaida Abba ka ji? Ka ce na ce muna godiya Allah ya sa amarya ta ƙara 'yan biyu sau biyu. Suka ƙyalƙyale da dariya. Momi ta shiga mota da kayanta suka kama hanya sai Kano. Tuƙi yake yi suna ta hirarrakinsu. In sun gaji da hira kuma su yi shiru. A nan yake ba ta labarin yadda suka yi da Abba a kan neman auren shi. Ranta ya yi matuƙar ɓaci, don sai da ya ji da ma ya sani bai gaya mata ba, saboda yadda ya ga fuskarta ta canza. Amma shi ma abin ya ishe shi don haka ya kasa daurewa. Ta bi shi da kallo sannan ta ce, to kai me ka ce? Na gaya mishi ba na son ta, in kin je ke ma Momi don Allah kada ki saurara masa. Wallahi Momi ba zan taɓa auren yarinyar nan ba. Ko ban auri Khairiyya ba to ba zan aure ta ba. Don wallahi Momi gara na ƙare rayuwata ban yi aure ba da na auri jinin Sa'a. Ta ce, ka min daidai, kuma shi ma ya san ba zai yiwu ba, in haifi ɗa ya auri 'yar Sa'a, idan ma bai sani ba kuma zan sanar da shi. Ita ma Khairiyyar na san babu wata matsala da suka binciko a kanta. Tsabar sharrin Sa'a ne kuma ba ta isa ba da izinin Allah. Suka yi shiru duka suka mayar da hankalinsu ga hanya. Kamar wadda ta tuno wani abu ta ce, dama ina ta mamakin dalilin da ya sa ta kawo ta nan. Ashe dalili kenan saboda tsabar rashin kunya aka fake da karatu, lallai ɗan adam. Ta yi kwafa ta mayar da hankalinta ga hanya. Sai yanzu ne ma ta tabbatar da cewa Sa'a ta raina ta. Amma insha Allahu an zo wajen da za ta nuna mata cewa yaran nan jinin Rabi yana yawo a jikinsu, ba wai jinin Usmanu ne kawai ba. Ita ba ta taɓa ganin inda ake bin kaza amma ana son abin cikinta ba, sai a wajen Sa'a. Ranar da Abba suka yi maganar Zulaiha da Baba bai jira ya ja lokaci ba ya kirawo Atikun ya sanar masa. Cikin mamaki ya ce, shi baban ne ya ce ba ya son Zulaihan? Eh ai dama na gaya maka, inda yana son ta tunda suna gida ɗaya ai da tuni zancen ya fito. Don haka maganar Zulaiha a bar ta kawai. Allah ya fito mata da miji na gari. Ya gyara zama ya ƙara ɓata rai ya ce, amma kuwa ban ji daɗi ba wallahi. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi, lallai ɗan yau sai a bar shi.
Ya ce amin. Suka yi sallama. Ya juyo ya dubi Anty Hauwa da take zaune kusa da shi tana danne-danne a waya ta ce, to masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.